Yadda aka yi ca akan Lawan Tramol, da ba ɗan Izala ba ne da ya tar da Abdul Jabbar.
Gaskiya ne.
To amma wannan in akwai abin da zai nuna ma, yana gwada maka ƙarhin ƙungiyar Izala yanzu a Najeriya. Kaga su Balalau, wallahi ɗaya bayan ɗaya sai sun ga ƙarshen bayan duk wani shugaban aƙida. Kuma ta hanyar gwamnati. To ina ga ita gwamnatin Kano daga ɗayan dalilan da yasa bata kira 'yan Shi'a ba. Na biyu, ɗan Shi'an Najeriya haɗarinsa kana iya gittawa ka yi baƙin jini a kai ne, kuma shi bai zaɓen ka. Babban misali abin da ya faru a Sokoto, ai kasa aka ce laifin amala yadda kaya daji. To wannan takalan da Izala Najeriya ta ɗauko tana nuna kenan nan gaba duk wanda ya saba musu da ra'ayi za su yi amfani da ƙarfin gwamnati su kai shi magarƙama, sai ya zama cewa babu wanda zai walawa akan fage sai su. Don haka wannan ƙararrawa haɗari ce ga sauran aƙidu da ɗariƙu su farka tun lokaci bai ƙure musu ba, su yi musharaka da 'yan Izala da Salafawa a cikin gwamnati. Haka idan Abba Gida Gida yi kasassaɓan gayyato 'yan Shi'a a kwamitin, rigima za ta ɓarke da tsakanin shi da malaman da ka jefa ƙuri'a. Za su cewa ɗan Shi'a ne wannan, ka rubuta ka aje. Daga nan kasuwa ta faɗi. Su kuma ba su jefa mai ƙuri'a balle ya take. Irin wanda gabar kebi, kaga kasada ce.
Gaskiya na.
A kumi da 'yan Shi'a a Najeriya. Kuma ba ita gwamnatin ba ne, laihin su 'yan Shi'an ne, su ne suka yi tahamishin kawukansu da wata fikira daskararra. 'Yan Shi'a a Najeriya sun kasance lafil ir wa lafin nafir. Ba su kamun kifi, ba su rihin bakin gora. Komi ba a yi da su, amma kuma in an dama sai sun sha. Wannan kasassaɓa da 'yan Shi'an Najeriya ke yi, sun kai wuyansu kwata ne, wallahi ba fata nake ba, a gaba za a yi nadama. Dole su yadda su al'umma ne, a bisa ga lalura yadda yanzu ai sun yarda kotun Najeriya kotun ɗagutu ce, amma kuma suke kai ƙara, wace hujja gare su ta kai ƙara kotun kafurci? Wannan tambaya nake ma duk ɗan Shi'an Najeriya, kowaye na tambaye shi, ya faɗa mini hujjan shi da dalili na kai ƙara kotun ɗagutu. Idan ya ce maka uzuri ne, ka faɗa mai daga gare ni, ya yi siyasan ma uzuri ne ya kare mutuncinsa.
Kaga kowaɗanne firkoki sun kai korafinsu, an karɓa, da kuma za a yi zama na shura, babu an kira kowane ɓangare amma ba a kira ɓangaren Shi'a ba. To tambaya na farko kenan, menene ke jawo ire-iren waɗannan abubuwan?
To.
Tambayan farko kenan.
Daga farko dai abin da zani ce game da wannan issue na abin da muga yana faruwa a Najeriya yanzu, akwai wani abun da ya kamata sauran firƙoƙi su ankara da shi. Zahirin abin da na fahimta, Izala ta ci gari, Wahabiyawa sun ci ƙasa, a yanzu suna da ƙarfin faɗa a ji a kudanci, a arewacin Najeriya da a kowane mataki na gwamnati. A jiya sun yi gangami, sun yi kira, an kama Malam Sarki, an garkame a gidan yari. Kwana-kwanan nan nasu ya yi laifi, amma sun nuna sun gagari kotu, sun gagari gwamnati. Domin Allah masani ne, ina gaya ma yadda aka yi ca akan Lawan Tramol, da ba ɗan Izala ba ne da ya tar da Abdul Jabbar.
Gaskiya ne.
To amma wannan in akwai abin da zai nuna ma, yana gwada maka ƙarhin ƙungiyar Izala yanzu a Najeriya. To wannan ƙarfin da take da shi, idan har sauran ƙungiyoyi na Shi'a da ɗariƙu ba su dawo suka yi musharaka da su a cikin gwamnati ba, wallahi ɗaya bayan ɗaya sai sun karya su da gwamnati. Abin da yake faruwa yanzu, bayan wannan abin ya faru, ba kunya ba tsoron Allah, sai ga taro a Kaduna wai a yi gangami, a zo a haɗu a sake maja a kame Masussuka shi ma, domin abin da a yi zama da Masussuka ke nuyi Shine a ruhe shi. Daga kuskuren da suke yi, ita aƙida ba ta mutuwa dan an ruhe mai ita ko an kashe mai ita, fikira ce. Idan ya zama cewa akwai wanda suka amsa wannan da'awa ɗin na abin da kuka sani muka sani ne, rufe shi bai amfani, illa abu ɗaya ne, alƙabu ɗin da yake muku, wannan za ku huta da suwa. To wannan takalan da Izalar Najeriya ta ɗauko tana nuna kenan nan gaba duk wanda ya saba musu da ra'ayi za su yi amfani da ƙarfin gwamnati su kai shi magarƙama, sai ya zama cewa babu wanda zai walawa akan fage sai su. Don haka wannan ƙaraurawa haɗari ce ga sauran aƙidu da ɗariƙu, su farka tun lokaci bai ƙure musu ba, su yi musharaka da 'yan Izala da Salafawa a cikin gwamnati, domin gwamnatin arewacin Najeriya ba ta rabuwa da addini. An addinantar da ita, duk da ƙasan ana cewa ba ta ba gwamnatin adaman dai gwamnatocin na addini ne. To ita kuma Izala ta yi kaka gida. Daga illan da ya sa, ban sani ba, ban sani ba, amma takan yi daga illan da ya sa ita gwamnatin Kano ta kirayi ta haɗa majalisar shura ba ta sa 'yan Shi'a ba. Akwai dalilai ƙwara biyu. Dalili na farko, daga su malaman da za a haɗa, akwai waɗanda idan an ce da 'yan Shi'a lalle ba za su je ba. Dalili na biyu, 'yan Shi'a a Najeriya sun kasance la fil ir wa la fin nafir. Ba su kamun kifi, ba su rihin bakin gora. Komi ba a yi da su, amma kuma in an dama sai sun sha. Wannan kasassaɓa da 'yan Shi'an Najeriya ke yi, sun kai wuyansu kwata ne. Wallahi ba fata nake ba, a gaba za a yi nadama. Dole su yadda su al'umma ne a bisa ga lalura, yadda yanzu ai sun yarda kotun Najeriya kotun ɗagutu ce, amma kuma suke kai ƙara. Wace hujja gare su ta kai ƙara kotun kafurci? Wannan tambaya nake ma duk ɗan Shi'an Najeriya, kowaye na tambaye shi, ya faɗa mini hujjan shi da dalili na kai ƙara kotun ɗagutu. Idan ya ce maka uzuri ne, ka faɗa mai daga gare ni, ya yi siyasan ma uzuri ne ya kare mutuncinsa. Kuma wallahi azim, idan ba a yi haka ba, aka tsaya a wannan gurguwar fahimta, a wannan tsohuwar nazariya mai kirsa, na rantse da Allah za a yi nadama a gaba. Kaga su Bala Lau, kaga su Bala Lau, wallahi ɗaya bayan ɗaya sai sun ga ƙarshen bayan duk wani shugaban aƙida. Kuma ta hanyar gwamnati. To ina ga ita gwamnatin Kano daga ɗayan dalilan da ya sa ba ta kira 'yan Shi'a ba. Na biyu, ɗan Shi'an Najeriya haɗarinsa, kana iya gittawa ka yi baƙin jini a kai ne, kuma shi bai zaɓen ka. Babban misali abin da ya faru a Sokoto, ai kasa aka ce laifin amala yadda kaya daji. Daga abin da ya faru a Sokoto, Bafarawa ya nuna dukkanin adalci wa 'yan Shi'a. Duk farin jinin Bafarawa da kwarjininsa ya dusashe ne saboda kariyar da ba 'yan Shi'a, amma ba su iya hana shi faɗuwa ba a siyasa. Saboda haka idan Abba Gida Gida yi kasassaɓan gayyato 'yan Shi'a a kwamitin, rigima za ta ɓarke da tsakanin shi da malaman da ka jefa ƙuri'a. Za su cewa ɗan Shi'a ne wannan, ka rubuta ka aje. Daga nan kasuwa ta faɗi. Su kuma ba su jefa mai ƙuri'a balle ya take. Ina fata ka fahimce ni. Kaga kasada ce.
Gaskiya na fahimta.
Abu na uku da nake wannan duk ina yin tahmin, wannan nazariya ta ne. Har yau ɗan siyasa ba ruwa ne da wanda bai jefa mai ƙuri'a. Da haka sha'ani ne na waɗanda ke yin siyasa, su ko ba sa yin ta ta wannan fuska, da haka ba su da mahalli a irabi. Masussuka na gan shi, ya ban shawa, ya ban dariya lokacin da na gan shi gidan Ɗahiru Bauchi. Ce mutumin fa gaskiya gogagge ne.
Ya san hannun shi. Da ya yi rigakafi ya zabura, ya soma neman agaji kamin maƙiya Allah su haɗe mai kai su kashe su baro. Saboda haska wanda yake yi a yanzu da yadda ke taka ma 'yan Izala burki, ba za su so haka ba. To, ban sani ba shi ma menene nazariyansa, domin dai da yadda ɗan ɗariƙa yake ɓatacce a gune, haka ɗan shi'a yake ɓatacce a gune. To, abin da kai shi wajen ɗan ɗariƙa ya kamata ya kai shi wajen ɗan shi'a. To, amma tana yiwuwa ya lura da cewa su 'yan shi'an Najeriya ba su kamun kihi, ba su ruhin bakin gora. Abin da yake nema ba su iya gyara mai komai. Dan me? Shi yanzu ya ga an tumƙo ya da Kaduna na ɗamu ne. An fahimta? Mubadarar da ya yi, ya hango an tumƙo ya gwai, su Bala Lau sun tumƙa ya gwai na ɗamu ne. To in ko hakan ne, zai yi ne da waɗanda ke iya hana faruwa haka. Ba ma son faruwa haka. Allah ya kare shi daga sharrinsu. Saboda haka ina ga daga wannan dalili tana yiwuwa rubbama ya zan ba haka bane, amma nan nazariya ta ne. Yalla yana ganin cewa to su da ma ba harkan gwamnati, kuma wanga al'amari da gwamnati, su kuma ba sa nan tare da wannan sha'an tahiyar. Yawwa, to saboda haka koda ya kai musu cappa da neman haɗin kai gare su, abinda za a yi, in ma za a yi taron, ba da su ake yi ba. An gwada ba ɗaya ba biyu ba uku ba, tun daga matakin unguwa har matakin me da suna local government, har matakin jiha, matakin ƙasa, ba a komi da 'yan shi'a Najeriya. Kuma ba ita gwamnatin ba ne laihin su 'yan shi'an ne, su ne suka yi tahamishin kawukansu da wata fikira daskararra.